Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mugun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da shi. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a daidai inda Alhaji Abdullahi ya tsagaita yana kallonta, sannan ya ci gaba da cewa, "Hakika kin ga rayuwa Samiha, kin kuma ɗanɗani baƙin ciki daga ɓangarori biyu waɗanda kika ɗauki ƙauna da yarda da amana kika basu, sun yi miki mungun butulci abin faɗa a duniya. Sai dai da yake kin yi masu domin Allah ne, sai gashi Allah ya yi gaggawar janye baƙin cikin jarabawar da ya same ki a rayuwa, ya kawo miki ɗauki. Don haka zan roƙe ki da ki ƙara daurewa ki cire su a cikin ranki." A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Alhaji Ma'aruf ya riga ya zama tarihin rayuwanki, babu wata alaƙa da za ta haɗa ku, sai dai ko na ‘yar da Allah ya ba ku a tare. Ina son ki ɗauka komawarki Kano za ki buɗe wani sabon faifan rayuwa ne sabo, za ki manta da baya, ki fuskanci gaba, ki sa a ranki kuma Allah baya zalunci. Don haka sai ya fitar da sakayya ko a daɗe ko a jima, matuƙar kina da haƙƙi a jikin Ma'aruf da Najuwa, sai Allah ya fitar miki da shi. Dr. Samiha ta natsu tana jin daɗin kowane kalma da ke fita daga bakin Alhaji Abdullahi. Zuciyarta na ƙara yi mata sanyi. Alhaji Abdullahi ya ƙara gyara zamansa ya ci gaba da cewa, "Ko da kike ƙoƙarin ɓoyewa, ni na yi imanin lokaci bayan lokaci kina tunowa da mungun butulcin da Ma'aruf da Najuwa suka yi miki, wanda babu mai hana ki yin hakan, domin tunani yin kansa yake yi, sai dai ina roƙonki da ki rage, inda hali ma ki daina tuna su a rayuwarki, domin ba su cancanci ki dinga tuno su ba kwata-kwata. Godiya ga Allah ya zama dole ki dinga yi da ya baki damar cinye jarabawar da ya yi miki na gidan aurenki. Baki cuci Ma'aruf ba, Ma'aruf ne ya cuce ki. Saboda haka a wannan sabuwar rayuwar da zaki shiga a matsayinki na marar miji, ya zama dole ki kiyaye kanki, ki killace rayuwarki, ki yi rayuwa mai tsafta, sannan ke me yi wa kanki faɗa ne, ba wani ne zai yi maki ba. Domin aƙalla Samiha kina kallon shekaru 40 ne da wani abu a rayuwarki, kin ga kuwa ba mu da muka kawo ku duniya ba, hatta ke rayuwa ta zama gangara a gare ki. Don haka dole ki kama kanki har zuwa lokacin da Allah zai kawo miki sabon abokin rayuwa wanda zai share miki hawaye na daga tsohuwar rayuwar da kika baro. Ki ƙara tsayawa, tsayuwa irin ta mai daka wajen tarbiyyan 'ya'yanki tun daga ƙari nan kin samu." Ya ƙara sa maganan yana mai murmushi. Ita ma kanta ta yi dariya game da gyara zamanta ta ce, "Na ji dukkanin maganganunka Alhaji, waɗanda suka riga suka shiga raina. Na gode da dukkanin tunasarwa da kuma nasiharka. Haƙiƙa kam, na san ba zan iya fitar da tunanin mugun butulcin da Ma'aruf ya yi min ba. Amma a hankali na san lokaci zai zo da ma zan manta da komai kamar yadda hakan ya fara kasancewa.
Na gode da dukkanin kulawanka, na kuma gode da kulawar da yayi Mus'ab ya bani. Bani da bakin godiya a gare ka, kullum kuna cikin addu'ata, Allah ya saka muku da alkhairi. Ya ce ki daina godiya akan komai, domin dukkanin abin da aka yi miki abin da ya kamata ne, nauyi da haƙƙinki ne muka sauke. Suka yi shiru na wani lokaci, sannan Alhaji Abdullahi ya dube ta ya ce, "Ina jinki, me ke tafa da ke?" Ta ɗan yi murmushi sannan ta ce da shi, "Alhaji, dama ina ganin kamar lokaci yayi ne da zan nemi dukiyata daga hannun Alhaji Ma'aruf." Alhaji Abdullahi ya jinjina kai ya ce mata, "Haka ne ƙwarai da gaske, lokaci yayi da zaki amshi dukiyarki da ke hannunsa, domin babu wata sauran alaƙa mai kama da rufin asiri a tsakaninku. Nawa ne jimlar dukiyar da ke hannunsa? A yadda na sani da yadda ɗan uwanki suka sani shine miliyan 10 tsabar kuɗi cancak na gadon mahaifinki da kika ɗauka kika bashi. Ina jin haka ne ko?" Dr. Samiha ta numfasa cikin sanyin magana ta ce da shi, "Alhaji, iya wanda kuka sani kenan. Bayan wannan akwai wani sirrin da ke tsakaninmu ni da shi, sai kuma Allah. Sannan sai abokinsa Jibrin da ya kasance shaida a tsakaninmu." Bayan rubutun yarjejeniya, Alhaji Abdullahi ya dawo da hankalinsa kanta sannan ya ce da ita, "Sirri? Wani irin sirri kenan?" Ta lankwashe ƙafafuwanta sannan ta fiddo da takardar yarjejeniyar bashin da ke tsakaninta da Ma'aruf ta miƙa masa. Da sauri ya amsa lokaci ɗaya yana buɗewa domin ganin abin da ya ƙunsa. A gaggauce ya ɗago yana kallonta bayan ya gama karantawa sannan ya ce da ita, "Naira miliyan 25 Samiha." Ta ce, "Haka ne Alhaji. Maganan tana da nauyi ne shi yasa ban fara yin ta da Hajiya ba, na kawo ta nan gabanka." Ya jinjina kai gami da numfasawa ya ce, "Bayan naira miliyan 10 farko kenan ko? Kika ƙara bashi waɗannan kuɗaɗen?" Ta ɗaga kanta alamar cewa e. Ya ƙara numfasawa sannan ya ce, "Maganan farko dai, ke Samiha, ina kika samu waɗannan maƙudan kuɗaɗen har naira miliyan 25 kika ɗauka kika ba wa Ma'aruf a matsayin bashi ba tare da shawara ko waninki ya sani ba?" Ta haɗe yawun bakinta game da sadda kanta ƙasa ta fara magana. "A wata rana ce Ma'aruf ya same ni har asibiti ina tsaka da aiki, dole na ajiye komai na saurare shi. Domin ganinsa cikin matuƙar ƙaguwa da tsumar jiki, na tambaye shi shin wai menene wanda ba zai iya haƙuri har na dawo gida sannan mai maganan ba. A nan ne yake nuna min maganar tana da matuƙar mahimmanci ne, domin ni ce ya san kaɗai a duniya zan iya tsamo shi daga dukkanin wata tagayyara da zai shiga, matuƙar ina da damar yin hakan. Ya yi min bayanin yadda jarinsa ya gama rushewa, ba shi da wasu kuɗi masu ƙarfi a hannunsa. Yanzu kuma Jibirin amininsa da sauran abokan kasuwancinsa sun samo wani kasuwanci wanda za su samu matuƙar riba a cikinsa. Za su fara fita da fata ne da tumatir ƙasashen waje. Da yawansu sun sa hannun jari miliyan 20 zuwa miliyan 30, iya jarin da ka sa iya ribar da za ka kwasa kenan. Yanzu ne kaɗai ya rage. Na shafa ba ni da wannan kuɗin. Kwamfutocin da na ɗauko wannan karan duk asaransu na yi domin ba su da ingancin da ake buƙata. Na dube shi na ce da shi, "Amma hannun jari har naira miliyan 20 ai yayi yawa baban Isan. Kamata yayi ku fara da ɗan kaɗan domin ku ga yanayin abin kafin ku zurma hannunku ciki. Ina laifin ku fara da koda miliyan 5 ne?" Ya yi min wani irin kallo ya ce da ni, "Miliyan 5 zan bayar suna min kallon wanda ya fi su kuɗi saboda yanayin taku na ya fi nasu, sai kuma na zubarwa da kaina aji da girma. Ko dan kin ga ke na nufo da ƙoƙon barata, rance fa na ce ki bani ba kyauta ba Samiha." Ganin yadda ya canza fuska sai na samu damuwa, na ce masa, "To na ji, amma ni yanzu gaba ɗaya cikin akauntina naira miliyan 6 ne kawai, don ma muna da albashi mai tsoka ne tare da ɗan buga-bugan da nake yi." Ya dube ni ya ce, "Amma ai kina da ƙaddara, ga gidanki na fage da kika samu a gadonku, ga kuma gidanki na Hotoro da kika siya da irin kasuwanci da arzikinki, ga gonarki na Daura." Na yi saurin katse shi da lissafin nasa. Na san haƙiƙa idan na ce ba zan ba abin da yake so ba, ransa zai masa zafi, Zai kuma ɗauki zafi da ni, zai kuma daina kallo na a matsayin mai rufa masa asiri. Sai na ce masa to shi kenan, komai yana hannunsa, ya nemi masu saye. A yayin da ya yi murna da farin ciki, ya yi min kuma godiya gami da kururuta ni da ƙara min alkawari masu daɗi wanda na fi jin irinsu da komai a rayuwa, wato ba zai taɓa haɗa soyayya ta da na wata ba, balle har ma ya min kishiya, ni ce rufin asirinsa. Shi ya dage da taimakon abokinsa Jibrin aka samo masu sayen gidajen. Gidana na Hotoro da yake ba shi da girma sosai shine aka siye shi akan naira miliyan 13. Kuma gidana na Fage, Alhaji ka san shi ka kuma san girmansa, shine aka saye shi akan naira miliyan 15. Ka san kuwa ai an rage masa kuɗi domin ya fi haka, amma saboda Ma'aruf ya samu kwanciyar hankali da rufin asiri na yarda aka sayar da shi a haka. A lokacin Barira tana cikin gidan, haka nan na nemi alfarman wanda ya siya gidan da ya bar masu hayan da ke ciki, tun da shi ma 'yan hayan zai sa a ciki. Na yi masa alkawarin duk shekara kuɗin hayansa zai dinga biyowa ta hannuna har zuwa lokacin da masu hayan gidan za su tashi. Haka ya yi min wannan alfarman. A aljihuna nake cire kuɗin hayan Barira nake biya ba tare da sun san cewa gida ba nawa ba ne yanzu. Ta nisa Alhaji Abdullahi kuwa ya tsare ta da ido. Ta ƙara sadda kanta ƙasa ta ci gaba da cewa kuɗin duka sun kama naira miliyan 28 da aka sayar. Ya ɗauki naira miliyan 25, na ɗauki sauran naira miliyan 3 na zuba sa akaunt ɗina. Jibrin shi ne wanda a gabansa na ba da kuɗin, shi kuma ya ba da shawarar a yi takardar yarjejeniya saboda halin rayuwa, sannan shi ya kasance shaida a tsakaninmu a rubuce da kuma zahiri. Ta ƙarasa maganan tana duban Alhaji Abdullahi wanda shi ma ɗin ita yake kallo. Na san ban kyauta ba da na yi dukkanin waɗannan abubuwan ba tare da na sanar ma wani na ba, amma giyan son Ma'aruf mayanta shi ya ɗebe ni har na aikata dukkanin abin da na aikata. Alhaji Abdullahi ya numfasa ya ce, Samiha, abin da kika yi ba duka mace za ta iya yin sa ba. Komai son da kike wa namiji, kuɗi suna shiga tsakanin kowa, kina nufin Ma'aruf da alkhairi, shi kuma ya mayar maki shi da sharri. Wannan karamcin kaɗai da kika yi masa ya isa ya toshe duk wata kafa ta cin amana a tsakaninki da shi. Ya ninke takardar yana kallon ta ya ce da ita, ki tashi ki tafi, wannan maganar sai na kira taro a kanta tukuna, domin a san hanyar da za a amso miki dukiyarki, wanda fitarsu daga hannun Ma'aruf zai yi matuƙar wahala. Bayan sallar isha'i zan kira kowa domin mu zauna. Ta kaɗa kai ta ce, to Alhaji, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Daga nan ta miƙe ta fita a yayin da ya bi ta da kallon mamaki. Haƙiƙa Samiha ta cika mace mai kamar maza. Miliyan 35 kika ɗauka kika mallaka wa miji wanda bai da tabbas. Ita kanta Dr. Samiha da ta koma ɗaki, al'amarinta da Ma'aruf dawowa ya mata sabo fil a cikin ranta. Ma'aruf ya yi mata mugun butulci. Kulle ƙofa kawai ta yi ta ci kuka har ta ba uku lada. Tsanar Ma'aruf ya ƙara kama zuciyarta. Bayan sallar isha'i kuwa falon Alhaji Abdullahi ya cika, Alhaji Bello ne da Alhaji Mus'ab, Hajiya Marsiya sai kuma Dr. Samiha, wanda tun da ta shigo falon ta sami gefe ta zauna. Har kuma Alhaji Abdullahi ya gama labarta musu abin da Samiha ta zo masa da shi ɗazun da rana. Kanta na ƙasa bata ɗago ba. Tsananin mamaki da takaici ya ishi kowa a falon, musamman ma dai Alhaji Bello, wanda sai maimaita naira miliyan 35 yake yi, shi ya fara yin magana. Ga ki da tarin shekaru a kanki Samiha, amma tunaninki daidai yake da na yarinya 'yar shekara 10. Yanzu wagari ya waya da dukiyarki ya ci miki amana, ya auro miki 'yar da kika raina a hannunki a matsayin ɗiya, da dukiyarki yake ciyar da ita, yake shayar da ita, bayan ya yi miki saki uku. Kai cinki Samiha da kika fifita soyayyar namiji akan kanki. Hajiya Marsiya ta ce duk faɗa fa ya ƙare, domin aikin gama ya riga ya gama, yanzu mafita kaɗai ake nema. Alhaji Mus'ab, wanda ya fi kowa tsanar Alhaji Ma'aruf, ya ajiye numfashi ya ce, ƙwarai kuwa, tunda kuskure dai ta riga ta gama aikata shi, yanzu wace hanya za a bi domin amso mata kuɗinta a hannun Ma'aruf? Alhaji Abdullahi ya ce, Abin tunanin kenan. Alhaji Bello ya gyara zamansa ya ce, sanin kowa ne fitar miliyan 35 ga mutum irin Alhaji Ma'aruf abu ne mai matuƙar wahala, musamman a yanzu da na tabbatar ya ma manta da tana bin sa waɗannan maƙudan kuɗin. Don da yana sane ba zai iya mata saki ba, ko da ɗaya ne ballantana har uku. Don haka batun mu doshi Ma'aruf kai tsaye da maganar kuɗin nan bata taso ba ma, abu mafi sauƙi mafi a'ala shine mu aika masa takardar sammaci mu kai shi kotu kawai. Alhaji Abdullahi ya ajiye tasbahansa a gefe sannan ya ce, tunaninmu ya zo ɗaya Bello, ni ma abin da na saƙa ma raina kenan, dole wannan maganar sai dai a je kotu. Alhaji Mus'ab shi ma ya ce, ni ma na yarda da wannan hukuncin, zuwa kotun ma zai fi sauƙi. Hajiya Marsiya ita ma ta ba da goyon baya 100%, ballantana ma Samihan da ta tabbatar musu da cewa wuƙa da nama yana hannunsu, duk abin da suka zartar daidai ne. Alhaji Abdullahi ya ce, to, idan ko har haka ne, faɗuwa ta zo daidai da zama, kotun Alƙali Habibu Mamman a Kano za mu kai ƙarar, domin Alƙali Habibu Mamman ɗan Daura ne, nan muka gama wasan ƙasanmu da ni da shi da marigayi Alhaji Sadiq mahaifinku, kuma har zuwa yanzu muna zumunci wanda muka fi yinta ta waya saboda hidima sun yi yawa, zai taimaka mana sosai da dukkanin abin da muke so. Alhaji Abdullahi ya ce, to, mun gode Allah, lokaci ya yi da ya kamata ya tattaro ya dawo mata dai da dukiyarta. Alhaji Abdullahi ya yi murmushi ya ce, shari'a saɓanin hankali Bello, don sai kotu ta tambaye shi cewa da nawa zai iya biyanta, ko da ₦50 ya ce haka za a yi masa uzuri, duk sati ko duk wata ya dinga bayarwa. To idan ya sa mugunta a ciki, hakan nan zai dinga biyanta a lalace. Shi yasa na ce zan kai kotun Alƙali Habibu Mamman, domin idan na nemi alfarman ya jajirce a cewa dole sai dai ya biya ta kuɗin ta tashi ɗaya, dole hakan za ta kasance. Fara'a ta suɓuce a fuskan Alhaji Bello ya ce, idan ko haka ne lokacin wulaƙantar Ma'aruf ta zo, lokacin sakayya ya zo, domin na yi imanin ba shi da wannan kuɗin a ƙasa. Hajiya Marsiya ta ce, dama wulaƙanta sai Ma'aruf ya ganta, ba dai duniya ba ce. Alhaji Mus'ab ya ce, to Allah dai ya kai mu goben, duk sai mu tafi tare. Bayan mun ajiye Samiha da yara a gidanta, sai mu wuce tare da Alhajin zuwa gidan Alƙali Habibu Mamman. Alhaji Abdullahi ya ce, hakan ma babu laifi, yanzu nan za ku bani waje zan kira shi za mu yi magana da shi. Lokaci ɗaya duk suka miƙe suka yi masa sai da safe suka fice suka bar shi tare da matarsa yana ƙoƙarin kiran Alƙali Habibu Mamman. Washe gari kuwa motar Alhaji Bello tare da Alhaji Abdullahi daban tare da Nabil, motar Alhaji Mus'ab tare da Samiha daban. Suna isa Kano kuwa gidan Samiha suka fara isa. A zahiri dukkaninsu babu wanda bai yaba kyan gidan ba. Shi kansa Alhaji Mus'ab da shi ya gyara gidan sai ya ga gidan ya ƙara yi masa kyau. Bayan sun huta ne suka wuce gidan Alƙali Habibu Mamman wanda dama ya san da zuwansu, don haka suka sami kyakkyawan tarba tun daga kan abincin da aka girka masu zuwa irin sakin fuskan da suka samu. Ya isa ya tabbatar ma da Mus'ab da Bello irin matsayin Alhaji Abdullahi ga Alƙali Habibu Mamman. Bayan sun natsi ne, Alƙali da Alhaji Abdullahi suka sami keɓewa, duk da ya gama sanar da shi komai ta waya tun jiya, haka suka ƙara tattaunawa. Ya ba shi labarin irin halarcin da Samiha ta wa mijin nata, na da da irin sakayyar da ya mata. A zahiri har cikin zuciyan Alƙali Habibu ya ji tsanar Ma'aruf a cikin ransa, domin abin da ya yi ma Samiha ba ta cancanci hakan ba. Hakan kuma ya sa ya ɗaukar ma Alhaji Abdullahi alkawarin dawo ma da Dr. Samiha dukiyarta da ke hannun Ma'aruf ba tare da ya dinga biyanta yadda zai iya ba kamar yadda shari'a ta tanadar, gaba ɗaya zai nemo kuɗin duk inda suke kuwa ya ba ta abinta babu ɗaga ƙafa. Alhaji Abdullahi ya ji daɗin wannan karamcin da taimakon da Alƙali Habibu zai yi masa. Alƙali Habibu ya amshi adireshin Alhaji Ma'aruf yadda takardar sammacin za ta tadda shi har gidansa cikin sauƙi da salama. Daga bisani suka yi sallama cikin kyakkyawan aminci da jin daɗi, su ma su Alhaji Mus'ab duk sun yi masa godiya.
Sannan suka kama hanya, sai da suka biya gidan Samiha suka gaya mata dukkanin yadda aka yi. Ta ji daɗin sakamakon zuwansu gidan alƙalin, ta ƙara yi musu godiya mai yawa akan tsayawa akan al'amuran tun da suka yi. Dukansu ranar suka koma Daura, washe gari kuwa Alhaji Mus'ab ya koma Abuja bakin aikinsa. Tun dawowar Barira da Najuwa daga aikin haji, Najuwa ta fara fama da ciwon ciki mai tsanani. Da zaran ta sha magungunan da aka bata na gyaran mahaifa, ranar kuwa a kanta za a kwana. A dalilin haka ne Alhaji Ma'aruf ya kai ta asibiti shi da Barira. Hoton farko da aka yi wa mahaifanta ya nuna tsohon ciwonta ne ya dawo ya rufe mata bakin mahaifa, ya fara yi mata tsiro kaɗan-kaɗan. Daga Barira har Ma'aruf sun sami gigita da jin batun dawowar ciwon Najuwa, balle kuwa Najuwan da ta fi kowa sanin bala'in da ta sha lokacin da take tsaka da ciwon. Alhaji Ma'aruf ya yi magana da likitan kan a yi mata aiki a cire mata mana, amma sai likitan ya nuna cewa bai isa aiki ba, bai kai munzanin da za a yi mata aiki a kai ba, illa za a rubuta mata wasu magunguna ne da za ta dinga sha wanda zai dinga sauƙaƙa mata ciwon har zuwa lokacin da zai isa a cire mata. Tun dawowarsa daga asibiti, Alhaji Ma'aruf ya kasa fita ko ina, yana tare da Najuwa, yana aikin jinya, yana matuƙar tausaya mata. Mai gadi ya sallama ya shigo, ya rusuna ya ƙara gaida Najuwa da jiki, sannan ya dubi Alhaji Ma'aruf ya ce da shi, "Yallaɓai, kayi baƙo yana waje." Ya dube shi ya ce, "Wane ne?" Ya girgiza kai ya ce, "Ban san shi ba, sai dai ya ce min idan ka tambaye ni na gaya maka cewa daga kotu ne sammaci aka kawo." Alhaji Ma'aruf ya fiddo idanuwa waje ya ce, "Kotu? Wani irin sammaci kuma?" Ya yi hanzarin miƙewa a daburce ya dubi Najuwa ya ce da ita, "Ina zuwa." Kai kawai ta ɗaga masa, ya fita da saurinsa zuwa gun baƙon nasa. Yana tsaye jikin gate ɗin gidan ya ƙarasa suka yi masabaha. Sannan Alhaji Ma'aruf ya ce, "Daga ina kuma, malam?" Ya miƙa masa takarda ya ce da shi, "Daga kotun alƙali Habibu Mamman. Sammaci ne aka umarce ni na kawo maka. Komai na cikin wannan takardan, ciki kuwa har da adireshin kotun." Ya amshi takardan yana juyawa, mutumin ya ce da shi, "Ina mai ƙara jaddada maka da yawon alƙali da kada ka saba lokacin zuwa kotun nan." Ya kaɗa kansa ya ce da shi, "Waye zai yi min sammaci? Waye zai kai ni ƙara kotu? Ka duba za ka gani, na bar ka lafiya." Bai jira komai ba ya juya ya tafi. A yayin da Alhaji Ma'aruf ya buɗe takardar domin ganin abin da ta ƙunsa. Turƙa shi. Ƙwarai matuƙa ya sami gigita da tsananin kaɗuwa domin ganin Dr. Samiha ce ta kai shi ƙara kotu akan dukiyarta da ke hannunsa. Da ƙyar ya iya ciɓa ƙafarsa zuwa cikin gida, ya faɗa kan kujera sai zufa yake fitarwa, ko a tunaninsa ya mamanta da Samiha da dukiyarta da ke hannunsa, wacce ita ce rufin asirinsa. Ya cire hularsa ya ijiye a gefe. Najuwa ta yunƙuro ta tashi da ƙyar tana kallonsa cike da mamaki ta ce da shi, "Alhaji, me ke faruwa ne? Na ga ka fita, ka dawo kuma a firgice." Alhaji Ma'aruf ya ɗago ya dube ta, sannan ya kau da kanshi ya ce da ita a hankali, "Najuwa, asirina ya kusan tonuwa, rigar arzikina ta kusan yayewa." Nan da nan idanuwan Najuwa suka buɗe sosai ta ce da shi, "Ban gane asirinka ya kusa tonuwa ba." Ya ajiye numfashi cikin matsananciyar damuwa ya ce da ita, "Samiha ce ta kai ni ƙara kotu." Ta yi masa wani irin kallo ta ce da shi, "Samiha kuma? Me ya haɗa ka da ita? Ko ana kome ne a saki uku? Ina ruwanka da ita?" Ya jinjina kai ya ce, "Tsakaninmu sirri ne." "Sirri? Wani irin sirri kuma?" Ya ɗaga mata hannu lokaci ɗaya gami da miƙewa ya ce, "Don Allah ki ƙyale ni Najuwa, ina buƙatar tunani ne domin na nemo hankalina wanda ban san ma inda ya tafi ba, da har na shagalta na manta da batun wannan sirrin da ke tsakanina da Samiha." Ya juya ya shiga ɗaki ya mai da makulli ya rufe ƙofan da ƙarfi. Najuwa ta tashi cike da masifa da bala'i ta bi bayan shi, amma tana taɓa ƙofar ta ji ta a rufe. Nan ta tsaya tana ta zazzaga faɗa, wai dole ya fito ya sanar da ita sirrin da ke tsakaninsa da Samiha. Maganarta ya sa Barira fitowa daga ɗaki. Ta kama hannunta ta ja zuwa ɗakinta ta dube ta ta ce, Ba ki da hankali ne Najuwa, alhajin kike yi wa irin wannan tsawar? Baki san dukkanin biyayya da mai da kanki ƙasa ba ne kika samu damar mallake zuciyarsa? Najuwa ta yamutsa fuska ta ce, rabu da shi inna, wai Samiha ce ta kai shi ƙara kotu kan wani sirri da ke tsakaninsu da ban sani ba. Nayi nayi da shi ya gaya min sirrin da ke tsakaninsu, amma ya ƙi ya gaya min. Maimakon hakan ma sai ya tashi ya bani waje. Barira ta gyara zama cike da kaduwa ta ce, Samiha ce ta kai shi ƙara kotu kuma? Ta jinjina kai, shi ne nake tambayarsa dalili, sai ya tashi ya bani waje gaba ɗaya. Kuma baki ga yadda duk ya biya gigice ba, sai zufa yake yi, duk ya fita hayyacinsa, sai ka ce wanda za a raba shi da rayuwansa. Barira ta nisa ta ce, tiƙisa, to me ke faruwa ne kuwa? To masu sauraron mu, ga dai yadda ta kasance, ku ci gaba da bin mu domin jin yadda za ta kwaranye a wannan littafi. A madadin mawallafiyar wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai wanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai Fatima Asabe Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.